تقول هل أدلكم على من يكفلوه فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Ayya. A'udhu billahi.
ولبثت سنين في أهل مدينة ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Na'am.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
نعم.
صدق الله العظيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kaseeran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wake up, Allah rama, babu bata lokaci.
إذ تمشي أختك.
Wato sai za mu tashi tarihin Fir'auna. Fir'auna sunan shi ana kiran shi Mus'ab bin waye? Yawwa, ashe kun rubuta Mus'ab bin Walid. Sunan Fir'auna kenan. Fir'aunoni a wannan buki da mutanen Misra suka yi na last week, wato sun tono gawakin fir'aunoni da ya fir'aunan Annabi Musa guda tara. An ce waɗanda suka yi fir'aunoni sun kai 12. To amma za mu yi ƙoƙari mu shiga duniyan gizo, mu yi bincike, mu ji sunayen waɗannan wanda aka tono sun, ko za su yi munasaba da abin da muka karanta. Mun san akwai fir'auna kafire, akwai fir'auna kufe, fir'auna kufu, akwai fir'auna mankure. An ce duk da firami ɗin nan, an ce tun zamanin Annabi Yusuf. Wannan firami yana daga cikin abubuwan ban mamaki na duniya a ciki, kuma suka ce ana kiran shi haram Larabawa, amma ba makabarta ne kawai ba, akwai abin da suke ɓoyewa a ciki. Haka waɗansu malamai suke gani, kama akwai dukiya da suke ajiyewa kamar gwalagwalai. Akwai abubuwa na Paris, za ku ga wani dogon pole. To wannan Paris yana daga cikin abun ban mamaki, kamar yadda wannan pyramid yake daga abun ban mamaki. An ce shi ma saman shi akwai ɗaki, akwai ajiya, kila dukiya ne suka ajiye, sai su da suka ajiye suka sani. Akwai a New York, US, New York, America, sun ce wannan wani hoto da kuke gani kamar wani gunki da wani ya daga wani abu kamar wuta, sun ce saman shi ma akwai ɗaki, na daga cikin duka abun ban mamaki a duniya. Shi ma sun ce akwai ɗaki, akwai ajiyan da suke ajiyewa, sai su da suka ajiye suka sani. To za mu irga muku wato ƙasashen duniya sabon. To muje, kace wai me?
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله.
Allah ya ce ambata musu mana lokacin da yar Annabi Musa, wato ita ce Maryama, wato ta biyu wannan akwatin, ta ce ma mutanen gidan Fir'auna, ba na shirye da ku ba ga mutanen da za su shirye da za su zama da wannan yaron, wahum lahu nasihun, ko suna mai mishi nasiha, kuma suna mai mishi tarbiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je an kai shi gidan wato Halimatu Sadiya. A gidan Halimatu Sadiya ta saba shayar da mutane wato nono, ana biyar ta tana reno. Don haka ma Abdulmuttalib, wato kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan mahaifin shi ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, sai aka ce to a ɗauke shi a kai shi gidan reno. To da aka kai shi gidan reno, kun san dalilin dawowa da shi da ta yi? Ba wai ta gama renon ba ne. Dalilin dawowa da shi da ta yi, tana zaune rannan a cikin gida, sai yara suka zo a guje, suna haka, suna nishi, suna hakiko, suna ai waɗansu mutane sun zo su biyu, sun kama shi, sun kwantar da Muhammadu, sun kwantar da shi, ai sun tsaka ƙirjin shi, mu kuma muka falla da gudu da hadda mu za a kama shi ne. Sai ta zo mayafinta, ta fito a guje, Tana zuwa ta zo ta samu mala'ikuwa sun gama operation, sun gama mishi tiyata. Sai ta ce mu ga kirjinka. Sai ta duba ƙirjin shi, ta ga alama kamar ɗan yankan reza. Me kake ji? Ta ce, ya ce ba na jin komai. Me suka yi? Yace ni ma ban sani ba, na ga dai sun kama ƙirji na, sun yi sun tsaga kawai sun yi. Sun zo suka wanke da wani ruwa na aljanna, aka cire rabon shaidan aka jefar. Da aka jefar da rabon shaidan aka jajjefa mana. Wa ta cafke? Wanda ta akwai wanda ta cafke rabon shaidan? Ba kwa so? To Allah ya kare mu.
آمين.
Akwai addinin shaitan yana nan tun daga zamanin manzon Allah, wanda take leading din shi zamanin manzon Allah ana kiranta Shuja bintu Shaitan. Ita tana wato addinin shaitan, Shuja bintu Shaitan. Bayan rasuwar manzon Allah ta ce ba annabiya ne, kuma an taba kama ta a fursunan yaƙi, tana ta kuka. Na Aisha ta ce a sake wannan yarinyan, a sake ta. Da aka sake ta kuma ta je ta yi ma musulmai sharri, ta ce ai sun azabtar da ita, sun ba ta wahala. Kuma ita bautan gunki take yi, ta yi bautan addinin Kirista ta bari, ta yi addinin Yahudu ta bari, ta yi addinin Musulunci ba ta taba kaɗan ta bari. Duk ta ce wannan addinin ba ta yarda da su ba, sai ta koma bautan shaidan. Shuja bintu Shaitan. In na zo wata rana zan warware muku tarihinta, ku ji asalinta, ku ji yadda ta faru da kuma yanayin rundunar da karfinta. Har da aure ba da suka yi aure aka ba da sadaki aka cire sallar la'asar. Ina ga sallar la'asar ne da azhar, ka san mutane da son banza suka cire, ta samu followers, wato ta samu mabiya da yawa. Zan ba ku tarihi, kuna so ba ku tarihi wata rana? To Allah taimake mu.
آمين.
To yanzu yar Annabi Musa ta bi wannan akwatin, ta zo tana ce ma gidan Fir'auna zan shirya da ku. Mun ji karatun ɗazun ko? To amma tun da mun riga mun ji karatun, bari mu wuce yanzu a gurguje mu fasara ayoyin tun da kan suran mu ne, sai mu je kan inda za mu ci gaba. Kace me?
إذ تمشي أختك.
Sanda yar uwan Annabi Musa wato sai ta bi wannan akwatin.
فتقول هل أدلكم على من يكفل.
Sai tana ce ma jama'an gidan Fir'auna bana shirya da ku ga waɗanda za su shayar da wannan yaro ba.
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Mun dawo da Annabi Musa don ya zama abun nutsuwan ido ga mahaifiyarsa, don kar ta zama wato ta yi bakin ciki.
وقتلت نفسا.
Allah ya ce muna tuna ma Annabi Musa fakatarta nasan, ka kashe rai.
فنجيناك من الغم.
Muka tseratar da kai saboda bakin ciki, wato muka tseratar da kai.
وفتناك
Futuna. Fir'auna ya fitine ka, Fir'auna ya sa wanted, ya ce a zo da Annabi Musa ko a raye ko a mace. Aka sa aka bi Annabi Musa a guje, ana neman Annabi Musa ina ya shiga. Dama wani mutumin kirki, duk inda duniya ya kasance, duk inda ka kai da makiya sai ka samu na Allah, sai ka samu mai son ka. Saboda haka ana neman Annabi Musa wanted, sai wani mutum ya zo a guje.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى.
Sai ga wani mutum ya zo daga cikin birni, ya zo da gaggawa, in ji Allah.
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلك.
Sai ya ce ya Musa, lallai sarakuna suna shawara a kanka domin su kashe ka.
فاخرج إن لك من الناصحين.
Ka fita wannan gari. Lallai ni ina daga cikin mai maka nasiha, in ka yadda ka ɗauki wannan shawara na.
فخرج منها خائفا يترقب.
Sai Annabi Musa ya fita, wato ya tarakkabe yana mai sanda, ya tarakkabe yana mai ɓoyewa, yana sanda, ya laɓe in ya ji motsi yana fita har ya je boda, ya fita bayan gari.
قال ربي.
Sai ya zo, da ya zo bayan gari sai ya samu hanyoyi guda biyu. Sai ya ga ɗaya hanya an sa ƙaya, alaman ba a bi, in an bi za a mutu, akwai dabbobi a wurin. Ɗaya hanyar kuma free, za a iya bi, ba abin da zai same ka. To sai ya zo ya rasa wani hanya zai bi, sai ya ce Allah ina roƙo.
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Ya ce Allah ina roƙon ka tsayar da ni daga cikin mutane azzalumai. Fir'auna in sun kama ni na san zalunci shi, zai iya mini duk abin da zai mini. Ubangiji ka tsayar da ni daga cikin mutane azzalumai.
ولما توجه تلقاء مدينة.
Lokacin da Annabi Musa wato ya fuskanci ƙasar Madayana.
قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Ya zo ya samu hanyoyi guda biyu, sai ya ce to Ubangiji ka shiryar da ni wani hanya zan bi. Sai Allah mala'ika Jibril ya ce masa Musa, Allah ya ce in gaya maka ka bi hanyar da yake da ƙaya, wanda suke tsammanin akwai dabbobi in sun zo ba za su bi hanya mai ƙayoyi ba, amma hanyar da ba ƙayan za su ce hanyar za ka bi, to in sun bi ba za su same ka ba, ka bi hanya mai ƙaya, za mu Allah ya ce zan tsare ka. Sai Annabi Musa kawai sai ya bi hanyar ƙayan. Ƙaya bai sauke shi ba, bai ga wani macijiya gumurciya ba, bai ga wani macijin sahara ba, bai ga zaki ba, Bai ga kyarkeci ba, saboda Misra ai kusa suna da kyarkeci, ko ba ka ba ne? Ba shi yasa ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi ƙarya suka ce ga kura ne ta cinye shi ba? To sai ya ce ba kura da ya cinye Annabi Musa. Annabi Musa yunwa ya dame shi, babu ruwa, babu abinci, babu abun riƙewa, babu guziri, yana gudu, yana ɓuya, yana gudu, yunwa ya dame shi, sai dai zargi ganye. Shine yake cin ganye, wato kaman irin gididon nan, kun gane, kaman dinkin, kun gane? In ba ka zauna ƙauye ba ka san irin waɗannan ganye-ganyen ba. Ina fata an gane. Akwai ganye waɗanda suna ba da vitamin K da vitamin C da vitamin D. Cin ganye yana da amfani. In za ku ma mazajen ku miya da alayyaho, ku wanke shi da ma'ul kal ko ku wanke shi da wato da gishiri, saboda gudun typhoid, saboda gudun malaria. Ina fata an gane. Ki zama mai tsafta, ki gyara ma mai gidanki abinci, abincin nan yayi kyau. Kar ki dinga yin abinci miyan alayyaho, wata miyan alayyaho ta saboda ta bar bata daure kanta ba, ta bar gashi gashi, sai kaga gashi a cikin miyan alayyaho. Wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Wata miyan alayyahonta zaka ga tsutsa, wannan ba kyau ba ne. Wata matar saboda kazanta tana girki, idan zuba ya dame ta, sai garin katse guba ba ta bata da tishu, sai ta katse zuban, garin katsewa gumin kuma sai ya fada cikin miya, sai ta garwaye miyan kuma ta kawo mai gida ya ci. Wannan babu kyau ko a addinin musulunci. Ana son mata ta zama mai tsafta. Lokacin da za ta yi girki, ta gyara jiki, ta ɗauko kayan irin masu girki ta saka, ta ɗauko ɗan kwali ko hula irin na masu girki tunda a gidanta ne ta saka, babu laifi. Bayan haka nan komai tana yi tana tsafta. Idan akwai ƙuda a cikin gidan yayi yawa, ta ɗauko kayan wato wani abu red ko wani red ko kuma wani abun a fesa wanda ake fesawa, ko ainihin abun da yake kore kuda, ta fesa kudajen nan duk su kau a wurin. Idan muka zo magana akan kuda a suratul hajji, za mu gaya muku dabbobin da suke mu'amala a gida, mai manzon Allah ya faɗa, mai manyan malamai na duniya suka faɗa akan waɗannan kuda da kuke mu'amali da su, kaman kiyashi, kaman cinnaka, kaman kuda, kaman ainihin wato shajimami, kaman dai sauran ƙwarin. Duk zan muku magana akai idan mun zo suratul hajji, watakila za mu shigo shi kwanan nan in Allah yadda. To saboda haka sai ma wato me ya faru kace?
ولما ورد.
To lokacin da ya zo ya tirkaci wato ƙasar Madayana, shine sai ya ce Allah ka shirya da ni hanya.
وجد عليه أمة من الناس يسقون.
To aran ka dawo yanzu, ka koma ƙasasi ne yanzu, ka dawo mana suratul Taha mu je mu ji, tunda yanzu ya fita boundary duka mun ji ko? Na'am.
فلبثت سنين في أهل مدينة.
Allah yana tuna masa ya ce ba ka je ka zauna a ƙasar Madayana ba? Dalilin ɗauko wancan karatun kenan. Ba ka je ka zauna a ƙasar Madayana ba?
ثم جئت على قدر يا موسى.
Allah ya ce sai muka dawo da kai a bisa ikon mun ji Allah.
واصطنعتك لنفسي.
Allah ya ce na zaɓe ka da kaina, in ji Allah.
اذهب إلى فرعون.
Tafi zuwa ga Fir'auna.
إنه فقولا اذهب إلى فرعون وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Idhhab, ka tafi zuwa ga Fir'auna, wa akuka, da ɗan uwanka shine Haruna. Wala taniya fi zikiri, kar ku manta cikin ambatona, kar ku rage, kuma ku je ku tafi ku je ku gaya ma Fir'auna. Me za ku gaya masa face to face?
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ku tafi zuwa ga Fir'auna ku gaya masa, domin Fir'auna innahu, shi Fir'auna daga, ya yi shishigi, ya ce shine Allah. Kai bari ka ji, wato da ya ce shine Allah, kusa abin da abin mamaki a cikin Alkur'ani ne, da ya ce shine Allah, sai waɗansu kamar sun ce masa akwai Allah ko? Sai ya ce kai bari in gaya muku, to idan akwai Allah, Hamana supervisor, Hamana shine wazirinsa, ina fata an gane, vice din shi, sai mataimakinsa, sai ya ce Hamana ka zama supervisor, bani Isra'ila a kamo bani Isra'ila leburori, ku zo ku gina mini gida mai tsawo kamar irin abun husumiyar masallaci ɗin nan, me ake kiransa, manara ko? Irin husumiyar masallaci, amma ku yi hanyar doki, a gina mini shi mai tsawo, zan je zan hau da doki, zan jan harbi Allah, in akwai Allah zan kashe Allah.
سبحان الله.
Waye zai iya irin wannan maganan ba Fir'auna ba? Aka je aka gina masa, ya sa bani Isra'ila. Malaman tafsiri sun ce ya gina, kuma a cikin ayan Qur'ani ma Allah ya faɗa gashi nan maganan ginawa. Fir'auna ya gina saboda ya daɗe yana mulki. Kafin Annabi Musa ma ya zo, Fir'auna ya shekara wajen kusan 300 yana morewansa, yana shige da fita, yana kashe na kashewa, yana ƙyale na kyalewa, yana kama matan da suka yi mishi sun mishi kawai yana kama su. Wannan Fir'auna kenan. Sai Allah ya ce Fir'auna, sai ya ce Hamana a gina mini bene, ka zama supervisor, kana bani report. Ginin nan gini nawa aka yi? Aka gina, aka gina, da dawaki ake kai kwankare. Aka gama ginawa, an ce an gama ginawa, wai ginin ya rushe, ya kakkashe bani Isra'ila nan da wai ya faffaɗo akan mutane. Haka waɗansu malamai suka ce. Wasu malaman tarihi kuma suka ce a'a, Da aka gina kafin ya rushen, sai Fir'auna ya hau, sai ya ja kibiya, bow and arrow, sai ya ja kibiya. Da ya ja kibiya ya sake, yana sake kibiyan nan, kibiyan nan da ya tafi sama, sai aka ce mala'iku sai suka kama kibiyan, in ji malaman tarihi, sai suka kama, sai suka goga masa jini, sai suka dawo da kibiyan ya dawo. Da ya sauka sai ya ce yawa na kashe Allah Musa. Ya yi tsiya ko bai yi tsiya ba? Wanda yake cin dukiyar riba, Allah ya ce ya shirya faɗa. Mu kuma al'umman manzon Allah aka ce kar mu ci dukiyar riba. Kusan dukiyar riba? Ki je ki kwashi zannuwa, ki je ki kwashi yi bayani, yi karatun ko an canja. Eh, ba kan yi karatun nan ku shiga ciki ba. Irkuti ba. Bari mu canza karatu, kar mu dawo, bari mu dawo karatun mu. Ku tsaya. Sai Annabi Musa, sai Fir'auna aka ce, sai Fir'auna sai ya dawo ya zauna. To yanzu bari mu je mu ji faifai. Kace me?
وقال فرعون.
Sai Fir'auna ya ce,
يا أيها الملأ.
ya ku mutane almala'u waɗanda kuke jin daɗin mulki ta,
ما علمت لكم من إله غيري.
ba ku da abin bauta face ni.
فأوقد لي يا هامان على الطين.
Wato ka Hamana ya kwaɓa laka, wato laka gasasshen laka ɗin, wato laka mai ɗoyi, ya kwaɓa shi.
فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى.
Ya ce a je a gina mini wato sar, wato gini gini, wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani, zan je in leƙa Allah Musa.
وإني لأظنه من الكاذبين.
Wa inni la azunnuhu min al-kadhibin, ina zaton Musa ɗin nan ƙarya yake yi. Sun yi canki canki. Akwai inda ya ce ma Musa halakakke a suratul Isra'i, Annabi Musa ya ce Annabi Musa wai mahaukaci ne. Sa'annan a wani wuri kuma Annabi Musa ya rama, Annabi Musa ya ce masa ina ganin kai Fir'auna kai kuma halakakke ne, mahaukaci zai warke, halakakke kuma ba lokaci. Haka Annabi Musa ya rama masa. Duk Qur'ani ya ba mu labari. To yanzu mu zo mu ci gaba da karatu a Taha. Sai ka ce me?
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ka tafi zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya shishigi ya ce shine Allah.
فقولا له قولا لينا.
In ka je ka gaya ma Fir'auna, ka gaya masa magana mai laushi mai daɗi. Ana son magana respect. Ka gaya ma mai wa'azi, ana so ya gaya ma mutanen duniya wa'azi da respect. Kar ya yi wa'azi da gauɗi da gausi, wato da zagi da cin mutuncin mutane. Kana so mutane su saurari wa'azinka, kana zagin su, ya za su yi su saurari wa'azinka? Kana so ka gaya musu saƙon Allah, ya za su yi su saurari saƙon Allah? Kana wa'azi kana zagi, kana cutar da su, kana faɗa musu munanan magana su zauna gabanka, bai yiwa. Haka babu nau'in, ba nau'in masu wa'azi ba ne. Nau'in masu wa'azi a Qur'ani suratul Yusuf ƙarshe ƙarshe, ada'u zaka kira mutane ila ka ce
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Wannan hanya ta ce, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana kiran mutane ne.
على بصيرة.
Ana kiran mutane ne a bisa hujja.
أنا ومن اتبعني.
Da dukkan malamin da ya biyo sunnan manzon Allah, haka zai kira mutane da Alkur'ani da hadisan manzon Allah, babu zagi, babu cin mutane, ba cin mutunci, kuma babu canja kalmomin Allah da hadisan manzon Allah.
وسبحان الله.
Ƙarfi ya tabbata ga Ubangiji Allah maɗaukaki.
وما أنا من المشركين.
Kuma ni ban zama mai haɗa wani da Allah ba wajen bautan gunki.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Wa'azi ɗin nan ana kiran mutane ne yadda ya dace da hikima,
والموعظة الحسنة.
wato da wa'azi wadda ta kasance mai kyawu.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
In za ka yi muƙabala da mutane, ka yi jayayya wato ta yadda ya dace, yadda shari'a ya karantar.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Ubangiji ya fi kowa sanin wanda ya ɓata, in ji Allah.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya fi kowa sanin wanda ya zama shiryayye, in ji Allah.
فقولا له
Ka ce wato ku ce ma Fir'auna ya gaya muku, wato ku faɗa ma Fir'auna magana mai laushi, in ji Allah.
قولا لينا. لعله يتذكر أو يخشى.
La'allahu yatazakkaru aw yakasha. Wa'azin da za ku gaya masa, ku gaya masa magana la'allahu yatazakkar, wato zai tuna ya daina cewa sai shi ba Allah ba, aw yakasha, ko zai ji tsoron Allah ya gane cewa akwai Allah da ya halicci duniya ya halicce shi.
قالا ربنا
Sai Annabi Musa ya ce Ubangijinmu Allah,
إننا نخاف أن يفرط علينا
ina jin tsoron Fir'auna kar ya yi ya kama mu, aw ya daga, ko kuma ya shishigi ya ce shine Allah, ya ki sauraron mu na wa'azi, dan na zauna da shi na san halin shi, Ubangiji.
أو أن يطغى. قال لا تخافا.
Sai Allah ya ce ma Annabi Musa la takafa, kada ka ji tsoro.
إنني معكما أسمع وأرى.
Inna me?
إنني معكما.
Ni ina tare da ku, ku je gaban Fir'auna, ku je gaban shi ku mishi wa'azi. Inna ni ma'akuma, wato ma'akuma, ina tare da ku.
أسمع.
Asma'u, zan ji abin da za ku gaya masa.
وأرى.
Wa zan ga abin da zai nufi, ma yaf'alu, abin da zai aikata a kanku.
فأتياه.
Fatiyahu, ku je wajensa.
فقولا إنا رسول ربك.
Ku ce masa ku jakadu ne na Ubangijin Allah.
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ku gaya ma Fir'auna cewa ya saki Bani Isra'ila, ya daina azabtar da su, ya daina zamar da su. Su ne aikin laborers, su ne house girl, su ne house boy, su ne ayyukan wato gona, su ne ayyukan sassaka, su ne ayyukan sara. In mutum ya je ice, sai ya kawo itace kasuwa zai sayar ya samu dan kuɗi, sai fadawa su zo su ƙwace itacen, su ce za a kai ma Fir'auna, za a dafa ma Fir'auna giya. Ko da ba gaskiya ba ne sai a ƙwace. To yaya mutum zai samu abinci? Ta nan zalunci, ta nan zalunci, ta ko ina zalunci. So Allah ya turo Annabi Musa ya gaya ma Fir'auna ya daina azabtar da Bani Isra'ila.
قد جئناك بآية من ربك.
Ku gaya ma Fir'auna kun zo da ayoyi wato daga Ubangiji, wato gashi nan kun zo da ayoyi.
فأرسل معنا بني إسرائيل.
An aike ku ne zuwa ga Bani Isra'ila, in ya saki Bani Isra'ila za ku dinga musu wa'azi. Ma Bani Isra'ila kuka ce za ku yi wa'azi, ba magare shi ba.
ولا تعذبهم.
Ya daina azabtar da Bani Isra'ila.
قد جئناك بآية من ربك.
Ku gaya masa kun zo da hujjoji daga Ubangijinsa.
والسلام على من اتبع الهدى.
Wa salamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata kan wanda ya zama shiryayye, to amincin Allah ya tabbata gare shi.
إنا قد أوحي إلينا.
Ya ce hakika mun yi wahayi a gare shi.
أن العذاب على من كذب وتولى.
Annabi Musa, hakika Allah ya yi wahayi a gare shi cewa wanda ya karyata akwai azaban Ubangiji tattare da shi, wata walla ya juya baya to akwai azaba. Lallai an yi wahayi ga Annabi Musa ya faɗa ma Fir'auna haka.
قال من ربكما يا موسى؟
To ga inda aka samu dragon din. Sai Fir'auna ya juya sai ce man rabbukuma ya Musa, wane ne Ubangiji? Kun ga sun same shi a fada. Fir'auna baya zama shi kadai fa, wannan ga intelligence suna kewaye da shi, ga irin ainihin security sa wajen 200 da wani abu suna kewaye da shi. Ana nan a cikin ga 'yan jaridunsa masu ɗaukar report duk suna don su watsa a cikin abubuwansa. Don Fir'auna well educated. Kusan ƙasa Annabi Idris da ya bar ƙasar Babila a duniya, ƙasar Babila waɗansu malaman tarihi suna cewa ita ce ƙasa na farko a duniya, don Annabi Adamu ma yana Babil.
نعم.
Kun gane? Ya zo Babil ɗin. Annabi Ibrahim ya zauna a Babil ɗin. Annabi Idris ya zauna. Annabi Idris kuma shine jikan Annabi Adamu na biyar. Kuma Annabi Idris lokacin da yake nan da ransa, yaren duniya kakkaf ba su wuce wato yare 72 ba ne, saboda ba samu population nan ba, sauran nan duk daga baya ne suka fito. Ina fata an gane. Ƙasashe a duniya lokacin manyan ƙasashe birane zamaninsa an ce bai wuce 180 da wani abu ba ko da ɗaya. Sa'an nan Annabi Idris ya zauna a Babila, kuma Annabi Idris daga Babilan ya hijira ya dawo Sham, ya dawo Misira. To kaga Misira na tsohuwar gari ne, tsohuwar ƙasa ne. Iskandar Zulkarnaini ne ana kiran shi Iskandar, Iskandariya. To Iskandar an ce dalilin sa mata Iskandar saboda Zulkarnaini ya zo wurin. Ka duba tun zamanin Zulkarnaini, Zulkarnaini kuma ya zamani da Annabi Ibrahim, har sun je aikin haji tare da Annabi Ibrahim. Ka gani tsohuwar ƙasa ne Misira ɗin nan. Kuma Misira, in dai ba ku gane wannan misali ba, Annabi Yusuf a nan, kuma Annabi Yusuf ya riga Annabi Musa zuwa. Yanzu in kai lissafi sama da shekara 5,000 da wani abu, sama da shekara 5,000 da wani abu. Annabi Musa jikan Annabi Yaquba ne, saboda ai Lawi jikan Lawi ne, ko ba haka ba ne? To Lawi kuma ba dan uwan Annabi Yaqub, dan uwan Annabi Yusuf ba ne? Annabi shi ya haife su ba ne da ƴaƴansa. Annabi Isa ya haife su, sannan Annabi Ibrahim ba. To kaga wannan ƙasar Misra ta daɗe, tsohuwar ƙasa ne mai hadara. Wato in an ce hadara da Larabci, wato wayayye ƙasa ce, wayayya ce na inna naha. To saboda haka Annabi Idris ma ya yi hijira ya zo ya zauna a Misira, sannan Annabi Musa yana Misira. To shine sai Annabi Musa, don haka Fir'auna mai mulkin ƙasar Misira idan ba yana da wayo bai zai iya mulkin ta ba. Saboda haka shi yasa Fir'auna ya zama wayayye. Saboda haka sai Annabi Musa da ya gama masa wa'azi Sai ya ce masa fama rabbuka ya Musa?
قال وما ربكما يا موسى؟
Musa, wane ne Ubangijinka ya kai Musa?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه.
Allah Ubangiji na shine ya sanar da ni dukkan komai kuma ya shirya komai a ƙasar duniya.
ثم هدى.
Sun mahada, sannan ya shiryar da ni.
قال فما بال القرون الأولى؟
Sai Fir'auna ya mishi tambaya na ƙarshe. Duk wannan maganganun da ya yi shiru yana jin Annabi Musa, yana tuna amsan da zai tambaya. Da Annabi Musa zai tambayi Annabi Musa, sai tambayan rudu. Kusan tambayan da yi, sai ce ma Annabi Musa wai fama balil urunil ula, menene labarin mutanen farko masu bautan gunki da gusa wa ya uka wa nasar, mutanen Annabi Nuhu kenan. Wai to menene abun bautan su gumaka? Menene sunan abun bautan gumakan su? Menene abun bauta? Sai Annabi Musa ya bashi amsa, sai ya ce me?
قال علمها عند ربي في كتاب.
Yace ilmuha inda rabbi, ilimin wannan wato maganan gumaka da waɗannan mutanen baya da kake tambaya na ɗin nan, ilmuha, ilimin, inda rabbi, yana wajen Ubangiji na, fi kitabin, cikin littafi. La yadillu rabbi.
لا يضل ربي ولا ينسى.
La yadillu rabbi wala yansa, baya bace ma Ubangiji, wala yansa, kuma Allah na baya mantuwa.
الذي جعل لكم الأرض مهدا.
Ai Ubangiji na shine ya shirya ƙasa, wato shirya ƙasa mahadan, wato kalmahad, wato kamar shimfiɗin yara, tsumman goyo, saɓaji on ɗo fama ko on andi saɓaji ko ahan. Ubangiji shine ya shimfiɗa wato ƙasa mahadin, ya shimfiɗa wannan ƙasa, wato wannan ƙasa ɗin wata ga tudu, wata ga gangare, wata ga zazzafo. Su yan geography a zamanin al'umma manzon Allah suka ce island duka inda muke rayuwa, da Sahel, da ainihin wajen da ba Sahara ba, da North Africa, da Europe, da Asia, da yankin Larabawa, galibi duka a tsibiri muke zama. Tsibiri shine island, tsibiri. Kamar Lagos akwai Victoria Island, akwai Banana Island, akwai Tin Can Island. Waɗannan kun gane ko? Akwai a America, US, su ma suna da wato suna da island. Sa'annan akwai a yankin Larabawa su Kuwait, wannan duka yankin su zaka samu, su Qatar, duka zaka samu wannan tsibiri ne, wannan suna nan island ne. Su wato abun nan, menene suna Andakiya, Andakiya shi ma tsibiri ne, island ne. In kana dubawa duka zaka riƙa gani a abun nan. Su geographer suka ce idan ka kasa duniya kashi 100, kashi 31 shine inda 'yan adam suke rayuwa. Yawan 'yan adam US by room census a ƙidayan wato America wanda suka yi 2019, suka ce wato mu mutanen duniya ba mu ce biliyan 7 da wani abu ba ne, kusan miliyan 8, biliyan 8 adadin mutanen duniya. Shi yasa muke mamaki attajiran da suke Najeriya, wani yana da biliyan 15. Kaga biliyan 7 ɗin nan, biliyan in ya ɗauki biliyan 7, duk mutanen duniya za su samu kuɗi. To wani yana da biliyan 10 amma ba ya fitar da zakka, ya je ya filo da kuɗi, ya rufe idonsa, ya kyankyasa, zai je ya samu dukan mala'iku. Mala'iku Allah ne ya faɗa mana a cikin Qur'ani, za a mishi lalas da wuta.
يوم يحمى عليها في نار جهنم.
Zare ce. Allah ya ce ranar da za a kwantar da waɗanda suke da dukiya ba su fitar da dukiyar nan ba, za a dinga musu lalas.
فتكوى بها جباههم.
Allah ya ce za a dinga musu wato yadda ka san ake zanen ƙwarya, sai an sa a wuta ya yi ja ƙarfen, sai a dinga zanawa, in ya fara sanyi sai a aje, sai a ɗauko wanda ya ja a zana ƙwarya. To haka nan za a dinga musu zane jibabuhum, wato a goshin su ana zana musu, ana ɗaɗana musu na jahannam.
وجنوبهم وظهورهم.
A goshin su da bayan su, in ji Allah.
هذا ما كنزتم لأنفسكم.
Allah ya ce wannan shine abin da kuka ɓoye a bankuna, in ji Ubangiji, kuka taskace kuka ɓoye.
وذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce ku ɗanɗani azaban da kuka ɓoye ɗin nan, wato shine Allah zai muku a gwargwadon azaban. Saboda haka in kana da dukiya ka kasa shi gida 40, masu sayan el abun nan, masu sayan gold su ajiye shekara, in ya kai shekara ya zagayo sai a wato dole a fitar da zakka. In gold ɗin ya kai miliyan 1 ne, ki kasa shi gida 40, ki cire kuɗin ɗin. Ba wai ki sai da gold ɗin ba, kuɗin ne za ki yi masa a je a sa shi gram nawa ne, sai a yi lissafi. In gold ɗin ya kai miliyan 2, a kasa miliyan 2 nan, wato shine miliyan 2 zaka fitar da zakkan shi, shine kwata-kwata fa abin da zaka fitar 50,000 shine fa miliyan 2 fa. Miliyan 4 shine ka fitar da 100,000 fa, shine fa, domin 25 biyar ake fitarwa, kowane miliyan 1 ka fitar 25. Saka ne ake fitar da zakka. Idan kana da tumaki ne, in sun kai 40 ka cire guda ɗaya. Idan shanu ne, in sun kai 30 ka cire guda ɗaya. Idan raƙuma ne sun kai 15 ka cire guda ɗaya. Idan awaki ne in sun kai 15 ka cire guda ɗaya. Wannan in sun kai 40, in awaki ne ka cire guda ɗaya. Wannan fa shine zakka.
Amma wani duk da haka ana dragging da shi, ba zai fitar da zakka ba. To masifa ne da wannan dukiya, dukiyan zai zama masa bala'i, zai zama maciji a cikin jahannama. Allah ya tsare mu.
آمين.
Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, haka Alqur'ani ya ce dukiyan nan wanda ba sa fitar da dukiyan wato zakka za a ware su gefe a yi dandazon su, sai mala'iku su zo da ƙarfe. Mala'iku kuma ba sa tausayi, ba sa karɓan bribe. Ba sanin na sabo, wallahi ni dan inna gwalgwal ne, dan inna gwalgwal. To da kai da gwalgwal din za su tattala maka mari.
لا يعصون الله ما أمرهم
Allah ya ce ba sa saba ma Allah yadda halin su yake mala'iku ba.
ويفعلون ما يؤمرون.
Wa yaf'aluna ma yumaruna, suna aikata abin da Allah ya umarce su. Su mala'iku haka suke fa. Dan haka ku yi ƙoƙari a kiyaye, a aikata ayyukan alkhairi domin mu samu kwanciyar kabari, domin mu tashi tare da ku lafiya. Allah ya bani aljanna. Kuna bakin ciki da ni. Allah ya baku aljanna.
آمين.
Allah ya ba mu aljanna.
آمين.
Wallahi in ba mu roki aljanna ba mun yi asara. Allah ya ba mu mutanen duniya aljanna.
آمين.
Na gode. Kowane malami ya yi burin kowa ya samu aljanna. Aljanna ba namu ba ne, ba na gidanmu ba ne, ba na gidanku ba ne. Aljanna kyauta ne na mai rabo. Don haka kowa muna buƙata ya zo zauna kai. Amma in an zauna aljanna akwai hira ba, billahi lazi ina hau kan gadon aljannan nan, bari ku ji hiran.
اللهم
Akwai wata kambet akan aljanna, akwai wata gado idan ka kwanta, in ji Allah madaukakin sarki ce idan ka zauna akan, bari mu je mu samu ayan aljanna sai mu fede ayoyin ku je da maganganu akan aljanna. Allah ya ba mu aljanna.
آمين.
Kace me?
الذي جعل لكم الأرض مهدا
Yace to Ubangiji na Allah ɗin nan shine wanda ya shimfiɗa ƙasa mahadan, wato kaman shimfiɗi.
وسلك لكم فيها سبلا
Wato kuma ya hore hanyoyi, wato hanya akwai express, akwai kuma wato hanya wacce ake bi, wato hanya ɗin nan one way ne duka a cikin gidan duniya duka. Ubangiji shi ya shirya hanyoyi, hanyar kafa.
وأنزل من السماء ماء
Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Ubangiji shi ke saukar da ruwa da kankara da kuke ganin nan, Ubangiji shi adda saukar da wannan ruwa din.
فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Shatta. Allah ya ce mu muke fitar da tsirrai, wato wani ta aihu wata ba za ta aihu ba, min nabatin shatta. Tsirran nan wato za a fitar da shi wato daban-daban, zaka ga kala daban-daban. Na'am.
كلوا وارعوا أنعامكم.
Allah ya ce wa kulu, wato ku ci, wara an'amakum, wato ku ci da ku da dabbobinku, wato ku ci dabbobi. Mutane ku je ku sayi alayyaho, ku je ku ci dinkim, ku ci zogale, ku ci ainihin wato miya ga sunan kala-kala, ainihin miya ga sunan kala-kala wanda za ku ci ku karya ku ci ku tsaya babu kuɗi, ga gasaya, ga alayyaho, ga karkashi, ga lalo, ga ainihin abun nan kubewa, ga dukkan waɗannan abubuwa tsirrai ne wanda ke fita a cikin ƙasa, ko a shayar da ruwan lambu, ko a shayar da ainihin Ubangiji ya shayar muku da ruwan bati, wato da ruwan da baku ba da ko sisi ba, ba tare da wutar lantarki ba, ba tare da injin ban ruwa ba. Wannan Ubangiji shi yake yin wannan.
كلوا وارعوا أنعامكم.
Allah ya ce in an saukar muku, in abincin ya fito ku ci, wara an amakum, da kuma dabbobinku na ni'ima su ma su ci. Allah ya ce
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ya ce wannan aya ce ga mutane masu tsantsan lura, in ji Allah, li'uli nuha, ga mutane masu tsantsan lura. Na'am.
منها خلقناكم
Ai a wannan ƙasa ɗin aka fito da ku, in ji Allah, annabi Adam.
وفيها نعيدكم.
A cikin wannan ƙasar ne in kun mutu ko kuma al'umma. Shi yasa Annabi Adamu da ruwan tufana da aka nuna mishi al'ummarsa, aka ce ga dandazon al'ummanka, ya ga al'awwalina da waɗanda ma ba su zo duniya ba yanzu mu ba mu gansu ba. To duka an nuna ma Annabi Adamu halitta, kowa an nuna masa, an nuna masa har ni, domin an ce kowa ne an nuna ce, oh, wannan shine malam gana. To malam gana, Allah sa ka yi aiki mai kyau.
آمين.
Kuna gaba da ni kenan, ba ku son aiki mai kyau. Ku bi da addu'a Allah sa yi aiki mai kyau.
آمين.
To shikenan, da aka nuna ma Annabi Adamu, da aka nuna masa, sai Annabi Adamu ya ce to wasiya zan yi ma 'ya'yana, ga ruwan tufana, don Allah in na mutu duk wani yaro da zai zo, in ɗana ya gaya ma ɗansa, ya gaya ma ɗansa, ai ta jikoki wasiya, in ruwan tufana ya zo ku tone gawa na kusa a jirgin ruwa, in an gama ruwan tufana annoba ne, saboda haka sai ku je ku binne ni ku sake mai bizina, daga nan ba za a sake ruwan tufana ba har tashin duniya. Saboda haka Annabi Adamu haka aka yi lokacin ruwan tufana da ya zo, Annabi Nuhu bayan kwana 3 kafin ruwa ya gama cika duniya, jirgin ta fara tafiya, aka je aka tone gawan Annabi Adamu, aka ɗauko shi aka saka shi a cikin wannan jirgi. Jirgi mai hawa 3 ne. Jirgi mai hawa nawa?
Uku.
Ƙasa dabbobi, tsakiya mutane, na ƙarshe tsuntsaye.
Fasluku fiha min kulli zawjayn ithnaini. A tsaya arama.
فاسلك في
Arama zai shigar da ni wani faifai. Kace me?
منها خلقناكم
Allah ce daga cikin ƙasa ne aka fitar da ku, in ji Allah.
وفيها نعيدكم
Allah ya ce cikin ƙasar nan za a mai da ku in mutum ya mutu a yi burial, wato a mishi bizina a binne shi.
ومنها نخرجكم تارة أخرى.
A yanan ma bari ka ji wani abu. Akwai mutanen da in sun mutu ba ƙasa ake binne su ba. Wanda ya mutu a cikin teku ba su da wajen binne mutane, sai an shiga jirgin ruwa. In an je tsakiyar tekun wajen da ake binnewa, sun ga ruwan how many feet, 1000 feet ko something feet, kafa kaza ne, dubu kaza, sai a ɗaura masa wani babban dutse, sai a ɗaure a jikin gawan, sai a sake shi a cikin ruwa, sai dutsen ya ƙasa da shi, sai shine makabartar shi a ƙasa. In kifi ta zo ta cinye shi, in ta ga dama ta bar shi, har dai an je wannan shi makabartar su a ruwa ne. Akwai ƙasashe a duniya, a duniyar mun nan akwai ba su da wajen da za su binne mutane saboda ƙarancin land. A ruwa suke jefa mutane su mutu, sai su je su binne su. Sun san wurin da suke zuwa su jefa mutane. To mu kuma yanzu ana zuwa a je a yi jana'iza. Manzon Allah ce duk matan da ta mutu aka yi dandazon mutane 40, ba sa zuwa gidan boka, ba sa zuwa a kahin, ko ba sa zuwa gidan boka da mai ba da labarin da ya wuce. Boka shine wanda yake ba da labarin abin da ya wuce da labarin abin da zai zo, ya ce to na ga mai gidanki yanzu yana so ya miki aure, akwai wata yar dogo doguwa, yar wata dogo doguwa tana ɗan kikkin da ido, sai ta ce okay, ya take malam? To bokan ma, don bokan ma akwai malam, sai ce malam ya take, dan kudan dami ta, okay malam na gane ta. To duk wata yar farfara da ta zo gidan za a yi bala'i da ita kenan. Barbara ta shiga tarik. So to duk wanda yake ba da irin wannan labari boka ne a musulunci. Ina fata an gane. To kar ki yadda ki je ki ji, in kin je kin ji irin wannan magana kwana 40 baki da sallah, kuma in kin daina sallah yar wuta ne direct, kuma kwana 40 za a cire sallanki. Saboda haka kuma awwalu man yahsibu abdan, abin da ake farkon hisabi da shi shine sallah. Matan da ba ta sallah za ta shiga wuta. Amma in kina sallah ko baki iya karatu suratul baqara ba, ki iya daga alamtar zuwa nasi, kina kwantar da hankalin mai gida, hello sir, how are you sir, I love you darling, I love you baby, honey, I like you. Abu kaɗan ki dinga ce ni fa bana son kin cika wallahi zole a fake wannan haba don Allah yayi shiru, ki ce mata na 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 na, har sai na dariya. Oh, don mai gidanki har in kika mishi haka ya ga kika taba shi, domin galibi mata suna auren wanda suka girme su ne. To har in kika iya don akwai yarda da mai gida, ki ce mai gida dan duba min kwarkwata, ki dai sa shi dai kan ki ba kwarkwata, amma ke dai ki sa shi inda zai yi dariya. Sai ya ce dan aba dan mai gida dan mini kitson nan mana, dan Allah dan mini kitson nan mana. Sai ya ce to ba damuwa, ai ni ban iya kitso ba, to gayi. Sai ta dan nemo wani abu, to dan yanke min farce. In ya mika sai ta dan mika kafa ta ce ga dan gaba na yanke mini. Ke ma ki dinga mishi do me I do you ne man na go first, wani mawaki. Ke ma ki mishi miki, ma'ana ki dinga yanke mishi farce, shi ma yanke miki farce idan ana soyayya. To waɗansu matsalan matan, kamar inda na gaya muku a karatun baya, in suna yin wannan akwai yarjejeniya da mazaje, to sai su zo suna alfahari a cikin mata. To matsalar su kenan, su haka ne suke. Amma ana so idan kin yi ki dinga boyewa, amma babu laifi ki gaya ma matan da bata ma mijinta biyayya, ki ce ni kam wallahi ina kyautata ma mijina, haka kike zama ba kya kyautata ma mijinki, wallahi zaki tafi wuta. Ai ni kam wallahi in yanke mishi farce, in tace mishi kai, in shafa mishi basilin, ko kuma in shafa mishi wani oil ko palm oil in shafa mishi a jikinsa, wallahi ni kam mai gidana ba wani abu. Allah, ita kuma zai ta ce Allah Allah, ita kuma ta ce billahi azim wallahi haka nake ma mai gidana, haka da ake yi. To wata sai ta ce bari ta zo ta yi smuggling ta ga ɗabi'an. To wata daga an zo sai ta ce ma mai gidan yo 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 wallahi tallahi sai ka yanke min farce. Bakon tana nan tana kallo, shi ga shi kuma sai ce to kawo hannunki, shi kuma sai haka da idonsa, in ba gogul ba gogul da na gwada muku, eh idan ya fara dindin sai saka gogul yana haka, ce to kawo hannun. Irin wannan mai kyaɗin sai yanke, ce ita ce aha wallahi ka yanke, kin ji zafi? Sai ta ce ha ba zafi. Ce ai tsohon mai yanke farce ne da. Haka ake so a dinga, wato ku dinga kima mai gidanki shi ma ya miki. Ina fata an gane. Ku koma salo, ki je ki goge ma mai gidanki fason kafa, shi ma ya goge miki. Galibi idan mata ba kwa wanke kafan ku, in ba kwa gogewa da abin nan zai kaushi. Shi yasa a ka'idan mata ana so ku dinga shafa hand cream. Wani mai ne wanda ake shafawa hannu ya zama lukui-lukui. Mai gidanki yana zuwa ki ce hello sir, how are you, you are welcome, let me shake. Saki haka. A wannan ba a wannan za haka sai ya ji hannunki laushi, junguma digi, hannunki ya laushi. Amma kin je aikin ki kullum Kullum hannunki kanta kin taba shi zai ji kamar bayan kadangare. Ba a so ki shafa hand cream, ki shafa. Kuma in kin zo za ki kwanta bacci ki samu turare, idan baki da turare shafa dan humra, ki shafa dan wajen kunnen ki nan, ki dan shafa humra, ki wanka, ki kwalliya, ki sa sleeping dress mai kyau. Bayan kin sa ki ɗauko humra ki shafa akan ki, haba mai gidan ya kwanta. Amma wata kanta yadda ka san gidan tsuntsu haka za ta kwanta. In mai gidan ta zo ta kawo ba kanta kusa da bakin sai ga yana ba so. Akwai mata saboda kazanta ba ta wanka, sai dai ta wanke hamatanta, ta wanke hamatanta, ta wanke kafofinta kawai sai ta zo makaranta. Akwai matan da take yin sati idan ana sanyi, sati take ba ta wanka. A cikin mata ma idan ta zo cikin ƙawayenta mata wari take yi. Ba so. Ana so ki dinga shafa, ku dinga yanke farcen ku, ku dinga yanke abun nan matsayi matsin nan, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ku dinga shafa turare, kar ki zo cikin mata kina wari balle wajen mai gidanki. Ka yi wanka ma ka kare baka shafa turare ba, ballantana baka yi wanka ba. Sunan wani kenan. Wata zai ga ta zauna kamar injin block don kum. Waɗansu mata ba kyau. Haka waɗansu mata za ka gani, za ka gansu wallahi har ƙofar waje za ka ga sun fito sun leƙa, sai ka ga mata ta fito ba zani ta ɗaura ƙirji, sai ka ga sai ta ga ga malam solo na zuwa, la ilaha illallah. Allah kuwa. To kun shiru mu ci gaba da karatu, ko mu tsaya ne ko mu ci gaba? A mu tsaya mu tashi ko a ci gaba don akwai rana. A ba ku ba, ku kuna cikin inuwa, wanda suke waje a tashi ne ko a tsaya? Eh, a yanzu a daga hannu wanda suka ce a ci gaba, sai a ga wanda suka fi yawa. A ci gaba da karatu, a daga hannu a ga yawansu, wanda suke so a tashi a tashi. To an rama sun ce a tashi a ci gaba.
منها خلقناكم
Allah ya ce daga cikin ƙasa aka fito da ku, Annabi Adamu kenan.
وفيها نعيدكم
Al'ummarsa kuma cikin ƙasa za a mayar, in ji Allah.
ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce kuma za a fitar da ku, wato shine ba'as, wato tashin alkiyama, taratal ukra, wani lokaci daban, wato shine da za a yi tashin kiyama.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Allah ya ce hakika mun nuna ma Fir'auna ayoyi mu dukan, ji Allah, sai Fir'auna sai ya karyata, wato sai ya juya baya.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا.
Sai Fir'auna ya juya, da yake well educated ne, sai ya gaya ma mutanensa, sai ya ce ma mutanen fada, ya ce Musa ka zo ne ka fitar da mu daga cikin wannan ƙasa ɗin
بسحرك يا موسى.
wato da majikinka, wato da sihiri da rufa idonka, ka zo ka fitar da mu ne daga cikin wannan ƙasa.
فلنأتينك بسحر مثله.
Zan zo maka da rundunan masu sihiri, wallahi zan zo maka da rundunan masu sihiri wanda baka isa kai jayayya da ni ba.
فاجعل بيننا وبينك موعدا.
Ka sanya wato rana tsakanina da kai da ni da kai, ka saka rana, wani rana kake so in zo maka da masu sihiri?
لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Ni ba zan saba ranar da ka saka ba, kuma kai ma kar ka saba ranar da muka saka. Sannan ka shiryo ka je ka zo. Da haka a zaɓi rana, sai ka zaɓi me?
قال موعدكم يوم الزينة.
Sai Annabi Musa ya ce to ranar da na zaɓa, wato a sa ranar wato yawmuz zina, wato shine ranar ado, ranar kwalliyan Bani Isra'ila. Wasu sun ce Annabi Musa ne, Fir'auna ne ya saka wannan ranar. Wasu sun ce a'a, shi Annabi Musa ne ya saka wannan rana.
وأن يحشر الناس ضحى.
Wa yushirin nasa duha, wato sai Fir'auna ya tara mutane, wato da hantsi aka tara mutane. To nan malamai sun tattauna mutane masu sihirin guda nawa aka tattauna. In gaya muku bayanan malamai ko kuma mu wuce mu ci gaba da karatu? To gashi nan, bari ku ji abin da malamai suka ce. An ce wato shugaban masu sihirin wato makaho ne, kuma an tara waɗannan mutane a Iskandar. Wato Iskandar ta taɓa riƙewa kamar ita ce federal wato headquarter, kamar yadda Abuja na Najeriya, to Iskandar ɗin ta taɓa riƙewa. To daga nan sai suka dawo da ita, yanzu tana nan wannan wato Kahira ɗin ita ce wato kamar Abujansu. To amma tsarin duniya ba sa so, tsarin masu tsara duniya ba sa so wato federal government ya zama yana boda, yana gefen gari, yana gefen ƙasa, saboda lokacin da ana yaƙi, za a zo yaƙi sai ya cita daga in a bakin boundary ne, daga an zo yaƙi nan da nan za a ci nasara. Amma in tana tsakiyar ƙasa, To ba za a iya cin nasara ba kafin a zo wajen akwai wahala. Kun gane? To amma in kun duba map, Kahira din yanzu ita tana gaban teku ne, amma Iskandar ita ce ainihin ta kamata wato tsakiyar ƙasa. Kamar mu Najeriya, tsakiyar Najeriya shine Abuja. Ina fata an gane. Ba da tana Lagos, kaga Lagos tana bakin ruwa, kaga kamar inda Kahira take kenan misali. Iskandar ita ce take tsakiyar wato Egypt. Ina fata kun gane misali. To wannan a mutanen da su suna yin saboda ta dawo tsakiya, saboda gudun in ana yaƙi wato kara faɗa mata nan da nan a yi nasara, shi yasa ake sa ta tsakiyar gari. Amma wannan tsarin duniya na da ne. To Ibn Kasir ya ce an tara mutane wato kamar 80,000, haka Ibn Kasir ya ce. Sai Aliyu Sabuni, wani babban malamin tafsiri ne wato a Madina. Wannan mutumin ya rasu wato bai wuce wato kwana 60 ba da rasuwa yanzu. Allah ya ji kansa Sheikh Aliyu Sabuni, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ramce shi.
Amin. Amin. Amin.
Da Sheikh Abubakar Aljazairi mun taɓa yin aikin haji da shi. Sheikh Abubakar Aljazairi ɗan ƙasan Algeria ne, shi ma malamin tafsiri ne, amma lecturer ne a Madina, wato har a wheelchair ake tura shi. Ya mun taɓa haɗuwa da shi a aikin haji. A Sheikh Aliyu Sabuni ya ce mutanen, Ibn Kasir ya ce 80,000, a Aliyu Sabuni kuma ya ce 12,000. Sai Suddi, wani malamin tafsiri ne, babban malami, Suddi ya ce mutanen nan 70,000 ne. Da Kasim Ibnu Abi Burda, da Kasim Ibnu Abi Burda ra'ayinsu ɗaya ne, ya ce 70,000, kamar yadda Suddi ya ce 70,000. Sai Kasim Ibnu Abu Burda shi ma ya ce mutane 70,000 ne. Sai Imamu Tabari, Imamu Tabari yana daga cikin manya-manyan malamai masu tafsiri na duniya, ana kiransu Kuddamu. Bayan yaƙin duniya na biyu da aka saka masu tafsiri ana kiransu Kuddam, wato manya-manyan masu tafsiri tsoffi. To shi ya ce a'a, adadin mutanen nan wanda aka kawo ya ce mutane ne 15,000, da magoya bayansa wato shine Ibnu Kuzir, wato Ibnu Kuzir, da Ibnu Munzir shi ma ya ce a mutane 15,000 ne. Kaga Imamu Tabari da Imamun abun nan Munzir shi duk sun tafi ra'ayinsa ɗaya ne da Imamu Tabari, ya ce mutane ne wato 15 abun nan 15,000. Kun gane ko? Sai ruwayan daga cikin Abu Umama. Abu Umama sahabi ne na manzon Allah, akwai hadisansa. Abu Umama ya ce shi kam mutane dubu wato 17,000 ne, haka ya faɗa. Kowanne yana da dalilin shi fa. To an yi wannan taron ɗin a ƙasan wato a Misra, amma a Iskandar, tsakanin Iskandar wato da wani jeji ne aka zo wani fili, aka zo jejin filin, aka zo aka tara mutane tsakanin Iskandar da kuma Kahir. Kun gane ko? Zai kai kilomita kamar 50 da cikin city. Aka zo aka taru, tun da daman lokacin taro ne na Bani Isra'ila, to kamar zai kai kamar tazarar haka ne aka zo aka tara. Akwai mai magana wani doktor ana kiran shi Doktor Ali Juma, a mufti ne na Misra, mufti na Misra Ali Juma. Ali Juma mufti ne na Misra mai bada fatawa, kuma tsohon malami ne na tarihi. Shi ya faɗi waɗansu maganganu wanda ya faɗi, in kun duba littattafansa wato za ku gani, za ku ji maganganu. To masu shugaban masu yin sihirin shi makaho ne, sai ce dullini, wato ku nuna mini ina ta ina Musa yake. An ce mutane masu sihirin a cikin mutane, idan mutane 80 ne kamar inda Ibn Kasir ya faɗa, to a cikin mutane 80 sai aka tace number 1 1 best wanda suka kware a sihiri, sai aka tace mutum 70. Kaga idan kowanne ne za a iya samun mutum 70 a tunda Ibn Kasir shine mai yawan mutane, sauran 70, sauran 12,000 Sabuni, sai mai dubu 15, 15,000, sai mai 17,000. To kaga za a iya cire mutum 70 a ciki. To a ce sauran yan kallo ne, supporters, amma dai su ma suna sihiri. Wai masu ba da tarihi ma sun ce suna ɗaukan kofi daga sauran wajen yan uwansu, sai suna kallon Annabi Musa. Shi yasa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu yi muƙarana. Akwai wani mutum wanda ake kira Annadur bin Haris. Annadur bin Haris ya tafi Farisa, ya tafi wato ya tafi ƙasar Yahudu, ya tafi Rumawa, ya je ya ɗauki wato littafinsu, wato abun nan, menene wa dalila a menene wannan littafin, sannan wannan littafin su.
Qalilan wa Dalila, na manta sunan littafin. Ya je ya yi sakulfaida ɗinsu, ya je ya nemi ilimin wato bokanci da ilimin tarihin Yahudu. Sai ya zo aka zo da sihirin, aka shirya sihirin. Idan manzon Allah ya zo sai ce mutane duk su kalle shi da mayu da mayu da masu rufe ido da me su zura ma manzon Allah kallo. Shine a cikin Alqur'ani ake faɗa wa iya kadul ladina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك لما سمعوا الذكر إنك لمجنون.
A'a, wa iya kadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Ko to lokacin nan sai su dinga kallon manzon Allah, sai a zura masa, sun gama sihiri, sun gama kulumbotan su, sun gama ainihin abubuwan kambumbuka, sai su zura ma manzon Allah. Shi yasa a dokan musulunci maza laifi ne ku dinga kallon matan aure tana wucewa, haramun ne. In ka daga ido kana gani matan aure sun kwan da kai. Su matan aure su ne suke da wannan formula, daga can za su iya in suka kalle ka, in kana da dogon baki za su gane, in kana da ƙeya za su gane, in kana da faso a kafa za su gane, in suna duk wani yadda kake, in kafan ka harɗe harɗe kele ko bolek duk za su gane. Da sun gane ko sun kai da kai haka. To in kai mai yawan surutu ne kana cewa to kai na roka da sallama da mata aure, wa ya gaya maka? Ka je ka ba mata sallama daban wanda ba mata aure ba, ka je ka yi ma ainihin yan mata aure sallama ba mata aure ba, ka je ka yi ma maza sallama ba mata aure ba, ina ruwanka? A addinin musulunci ba a ba da izini ba fa, amma in mai gidan ne ya ba da izini wannan babu laifi. Akwai tarihi da yawa wanda ya kamata na baku, zai muku amfani kuma zai mini amfani kuma za mu samu lada kuma zai gyara mana tarbiyya. Allah taimake mu.
آمين.
Bai yiwuwa mu jera littafi guda ɗaya muna zuba tarihi, sai dai mu dinga ɗaukowa, mu ɗauko, mu ɗauko, muna ba da labari brief. Ina fata an gane. To saboda haka sai aka ce wannan an tara mutane, wato mutane 70 expert wanda suka kware wajen sihiri. Kusa abin da suka yi da Fir'auna ya zo da su, sai suka ce, sai Fir'auna ya ce zan baku duk wanda ya kure Annabi Musa zan bashi ɓangaren wani dan hakimi ko dan wani gunduma in bashi ya zama sarki, sannan kuma zan baku wani lada kuɗi mai romo mai tsoka, za a je wato competition. To da suka zo mutanen nan a cikin tsiya, akwai a suratul Arafi, akwai a suratul Yunusa, akwai a suratul Daha da muke ciki, za ku ji hiran. Amma Allah rahma duk inda ka ji hira ka ɗauko mu ji.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك
Allah ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa wato an alƙiyasa, wato jefar da wannan sanda in ji Allah.
فإذا هي تلقف ما يأفكون.
A'a, wannan kenan baka tsaya tona inda kana so ka ɗauko labarin. Qalu ya Musa imma an tulkiya, za su ne suka tambaye shi. Qalu ya Musa imma an tulkiya wa imma an nakuna awwal.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Kamar yanzu in an zo za a yi matching, za a yi match na ball, kaga waɗansu za su fito, wannan team sun fito, wannan team sun fito, za ka ga an fito cikin fili tsaya arama.
وجاء السحرة فرعون.
Yawwa, to ga faifai, ka san in an zo filin za ka ga ana juggling, ana wani busy body, ana nunawa ce wannan club din yosu adda winning, wannan club din hadda winning. Ina fata an gane. Kamar da lokacin da ake wasan kokawa, ko ba zuwa ƙauye ma, da in ana wasan kokawa idan dan kokawa ya shigo cikin fili za ka ga ana yan wasawa, ana zigawa. Idan yan dambe ne za ka je an sa dan ana ce sai ce jiya na buge, yau na buge, ko gobe muna iyawa, ke da maza ake yi. Da sai ga tsimin masu abun nan, idan shaferi ne kuma idan an fara bidda bidda sai a ce lale lale ɗaya da inda modo ɗaya da inda hardo, ana za su ga shi kenan. Idan kuma namiji ne, idan aka zo a Hausa ne za a ce murci kan dutse bai fito ba sanda shirya da kali ne a Hausa zame majina ne gantsa kuka menene menene bado ne akan kaza kaza, a zuga shi sai kaga jikin shi ya fara makeketa, sai a ce daru daru an sai ana shafa shi ana To mutanen sun shigo cikin filin, bari ku ji abin da suka ma Annabi Musa da suka ce.
وجاء سحرة فرعون.
Wato sai masu sihirin Fir'auna, wato team din da Fir'auna ya inviting ya gayyato, an gayyato har daga wajen Misira, har daga wajen inda yake mulki, ya ɗauko haya domin a ƙure Annabi Musa. Zai yi a ƙure annabin Allah?
نعم.
Miracle zai yi a ƙure? Bai yiwa, bai yiwa. Magic da rufa ido, sirrul takayyil, sirrul kumur, sirrul rafu, sirrul majanun, a duka waɗannan sihirin ɗin bai yiwa. Ma hukumu sirru fil islam, ma hukumu sirru fil ahli kitab, ma hukumu sirru fil islam. Menene hukuncin sihiri? Hukuncin sihiri wanda aka yi magana shine sihirul muhabba, wacce ake nuna soyayya ma mai gida, wato na tricks, wato na makirci, na kisisiya. Kin gane ko? Idan wannan matan ta iya miya, ke kuma ki je ki shirya wani irin abu. Ai yanzu ba Irish potato Ba kun san dankalin Turawa ba? To dankalin Turawa ba ku sani, mutum wani zaka ga yana noman dankalin Turawa, shi ke noma buhu 100, buhu 50, amma in ka je birni inda suke sarrafa shi, da za a bashi zai ce yana zazzare ido, bai san dankalin Turawa yake ci ba. Kun gane ko? Za a yanka shi gutsi-gutsi, za a samu pepper soup, za a samu nama a sa, za a dan samu waɗansu wato waɗansu irin ganye a saka a yana sai dinga ce yana zazzare ido. Shi ya saba a gida in ya dafa, in ya tono, a je a dafa shi kawai, ko a sa a bakuru, ko a sa kuli-kuli, ko a sa karago, ko a sa gishiri, ko a sa manda a sa, ko a sa mai da yaji a ci. Haka ya saba da dankali. Je ka birni ka ga inda ake sarrafa dankalin Turawa. Tunda ni ba catering nake karantarwa ba, da na muku bayani kun ji, amma masu karanta catering sun san abin da nake nufi. Ina fata an gane. Don haka masu karanta catering sun san yadda ake sarrafa abinci kala kala. Musulunci ta yarda da cewa mata ta je ta yi kisisiya wajen yin shirya abinci. Akwai wannan, ki samu ina salad da kuke sha, ki samu blending machine, ki sa salad da kuke ci ɗin nan, a sa shi a blending machine, sai a kunna shi ya burga shi, sai a dan saka ruwa, zaka ga zama wato ruwa. Ga mai ba da misali ya ce sauran minti 5. An rama kace wai me?
وجاء السحرة فرعون.
Sai ga jama'an Fir'auna masu yin sihiri wanda Fir'auna ya yi hayan su, sai suka ce
قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Ya ce to sai aka ce musu lallai idan kun zama ku ne da nasara, kuka zama wato kuna da wani irin lada, amma sai kun yi winning Annabi Musa.
قال نعم.
Sai suka ce na'am, mun gode, za mu yi, za mu yi, kuma za mu kure shi.
وإنكم لمن المقربين.
Ya ce to in har kuma kun kada Annabi Musa, fa innakum laminal muqarrabin, wato zan kusantar da ku, zan ba ku muqami, zan ba ku sarauta, zan matso da ku. Wato mulkin Fir'auna har ya zo yankin Sudan fa, har ya zo ta yankin abun nan, yankin can wajen Jela kusa da Jidda fa, bakin ruwan gefen teku tekun nan duk ya bi ba, ya sake ratsawa ya bi. Waɗansu malaman tarihi sun ce har ya yi yankin wajen Indiya, teku teku gefe gefen ruwan nan, shi yasa har aka samu kaza kaza suka kawo waɗansu tarihi. Amma ran da nake magana akan map zan gaggaya muku inda mulkin Fir'auna ya ratsa ya tafi da yawa. Kun ga North Africa ɗin nan mulkin Fir'auna ya tafi da yawa, in ba wajen Habasha ba, shine domin sarkin Habasha shi ma yana da ƙarfin mulki. Saboda haka sai ka ce me?
قالوا يا موسى.
Sai suka ce ya Musa.
إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
A'a, imma an nakuna awwala man alqa ko qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa.
Yunus Imam Araf.
To yanzu Yunus ko? To muje Arafi. Na'am.
قالوا يا موسى إما أن تلقي
Sai suka ce ya Musa, wato ko mu fara ne
وإما أن نكون نحن الملقين.
ko kuma kai ne zaka fara ko kuma mu ne za mu fara, muna tambayan ka Musa ka gaya mana.
قال ألقوا.
Sai Annabi Musa ya ce a ku ku fara.
فلما ألقوا
Sai suka, yayin da suka jefa nasu,
سحروا أعين الناس واسترهبوهم.
sai suka sihirce idon mutane, sai ga igiya, domin igiyoyi da sanda suka riƙe, in suka jefa sai kawai sai ga igiyan nan su rikida.
وجاءوا بسحر عظيم.
Sun zo da sihiri mai girma, in ji Allah. Ya ce mutanen nan sun zo da sihiri, ga ƙasan mutanen. Kuna ji, kuna ganewa ko? An ce waɗannan mutane, wato mutanen nan da suka zo da wannan abubuwan sihiri, wato sun zo ne daga waɗansu ƙasashe wanda aka zo da su, amma akwai wanda aka zo da su daga cikin wato ƙasan Misra ɗin. Saboda haka sai suka jefa sihirin, sun rikita Annabi Musa. Annabi Musa har ya ji tsoro. Da suka ba mu Annabi Musa tsoro, Annabi Musa bai ce komai ba, sai suka jefa. Da suka jefa, saboda haka Annabi Musa sai ya ga abun maciji ya zama maciji, ya tashi ya rayu. Ashe wani abu suke shafawa, man zibak. Idan suka shafi man zibak suka shafa, in aka saka shi ya sha rana, za ka ga yana motsi kamar maciji. Musa Samari ya yi amfani da kafan Jibril, mala'ika Jibril na doki, kafan Jibril, duk inda dokin Jibril ta taka za ta zama ƙasa, za ta zama ciyawa green. To sai ya Iblis ya ce masa ɗiba, zai mana amfani a waje na daban. An ce waɗannan mutanen da aka zo da su, wanda aka zo da su daga waɗansu wurare, an zo da su daga wurare masu yawa. Ba zai yi karatun ya shiga ba, amma gobe za ku ji inda za mu tashi, a inda waɗannan mutanen wani gari aka zo da su, yaya aka zo da su, daga ina suka fito, yaya suka yi. Gobe ya kamata mu bari saboda akwai mutane da yawa suna rana, kaga bai kamata mu bar su a rana ba, ko ba haka ba ne? Idan mu muna cikin inuwa, muna jin AC, muna jin daɗi, to bai kamata ba, ya kamata mu tuna 'yan uwanmu. Su sahabbai yadda suke yi, idan an kawo ruwa, in ɗan uwa kana jin kishi, idan ɗan uwan kana jin kishi, sahabi sai ya ce to a bari A ba ma wane. Kafin a dawo kan shi, wancan bai sha ba, kafin a dawo kan shi ya mutu. Haka sahabbai suke. To haka ake so mu zama ruhama'u bainahum, mu zama masu tausayin yan uwanmu, kar mu zama masu hasada, kar mu zama masu kin yan uwanmu, kar mu zama masu hana yan uwanmu alkhairi, manna ilil khairi mu'tadin asim. Kada mu zama haka, ina fata an gane. Mu zama masu tausayi a koda yaushe, kuma mu zama wato musulmi dan uwanka ne, kuma dan adam mai numfashi ka ji tausayin sa ko a ina ne, ko musulmi ko ba musulmi ba ne, wato ka ji tausayin shi. Idan kana da abun taimako ka bashi, idan yana da buƙata ka taimake shi. Abun da haƙƙin musulmi, abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kenan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa aljanna ta zama koma gare mu.
Amin.
Allah ya taimake mu duniya da lahira.
Amin.
Allah ya kare Najeriya da sharrin kinafin.
Amin.
Allah ya kare Najeriya da sharrin fyaɗe.
Amin.
Allah ya kare Najeriya wato daga sharrin masu sharri.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka cire mana wannan corona virus Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka sa mu gama wannan azumi lafiya.
Amin.
Allah ka sa mu gama wannan azumi lafiya.
Amin.
Allah ka sa muna daga cikin wanda ake yanta su.
Amin.
Allah maɗaukaki, muna roƙon ka karɓi ruku'u mu da sujudan mu da kiyamun mu ka karɓa.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka karɓi wato qiyamul laili mu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka, Allah ka sada mu da daren Lailatul Qadari.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka mata masu son buƙatar su aihu, ya Allah ka ba su aihuwa.
Amin.
Wanda suke da ciki, Allah ka sauke su lafiya. Wanda suke da 'ya'ya, Allah ka ba mu ikon tarbiyya ma 'ya'yanmu. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku.
Amin.
Allah ya ba ku ikon yi ma mazajenku biyayya.
Amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.